Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna lafiya. Labari namu na Nijar masu muhimmanci. Albishir daga minister da kanshi na communication bisa matsalar internet da kuma solution da ake nema a samu. To, da farko dai zancen internet namu na Nijar shine na cewa minister namu na communication, bayan ya yi bayani nashi a bisa RTN, ya yi magana da wani projet mai matuƙar muhimmanci a Nijar. Projet ne na cable fiber optic. Fiber optic cable wannan shine cable wanda yake kawo internet mai sauri kuma mai ƙarfi. Wannan cable kin, in ji shi minister, ya ce ana nan ana cikin projet wanda zai haɗa mana connection a cikin Niger, wanda zai zamanto har mu ne zamu zamanto an yi wani data center, data center matattara na internet, wanda zai zamanto mu duka harkan internet kinmu a cikin Niger, données de base kinmu duka cikin Niger ne zan mu yi santurorin mu na aje su. Sannan ma ba shi kaɗai ba. Niger idan an gama wannan projet za ta zamanto center ne wanda yana da internet isassa mai ƙarfi, har iya yana iya ba ƙasashe irin su Chad, su Mali, su Burkina Faso, su Benin. Wannan abu ne projet tare da ake yin shi da ƙasar Algeria, wanda za a jayo cable kin su biyo ta ruwan Algeria, ina ga kuma sannan a cikin Niger su biyo ta cikin desert a yi shi. Matasa, wannan abu ne mai mahimmanci na cewa da internet gaskiya kam ana samun bunƙasawa a cikin ko'ina. Da wuya ne yanzu duniyar nan ta zamani wata ƙasa wanda za ta ci gaba na harkokin komi, kasuwanci, karatu, harkokin likita, kai harkokin tsaro, in ba ku da internet mai kyau da wuya kuke yin su. To insha Allah wannan projen, in ji shi minista daga bakin shi, ya ce suna sa ran zai ƙare a September na wannan shekara. Kenan nan da wasu wata 7 muna iya ganin an ƙare wannan projen, kuma zai zamanto abu ne mai matuƙar muhimmanci cikin harkokin tafiya namu na Niger, cikin matsalar internet da za ta samu solution. Nan yanzu magana ga mu 'yan ƙasa. Internet abu ne mai matuƙar amfani, amma kuma internet abu ne mai matuƙar hatsari. Dole ne a ce kafin wannan lokacin ya zamanto yanzu matasanmu mun karanta ya ne harkan internet. Mun karanta mu zamanto wasu engineer, mun je mun ɗauki wasu formation masu kyau na lokacin da zai zo idan an taso ana neman ma'aikata, a samu ma'aikata matasa na cikin Niger. Tunda in lokacin ya zo, aikin dole sai an yi shi. Idan ba a samu 'yan Nijar ba wanda za su kama su yi wannan aikin, wanda za su kula da wannan abun, harkan internet shi abu ne babba wanda yana buƙatar ma'aikata wanda suka iya na kirki, musamman ma matasa masu ilimi. Idan lokacin ya zo aka nemi ma'aikata babu 'yan Nijar, dole ne sai an nemi étranger. Lokacin kuma sai ɗan Nijar ya zo yana kuka ya riƙa cewa ba a yi da shi. To wannan kuma abu ne wanda shi ɗan Nijar kin ya ƙi kama ma ya yi da kanshi, kenan kuma aiki ba zai tsaya ba sai an nemi wanda zai yi. Kira na biyu daga hukuma. Projet irin wannan masu girma masu kyau, ya kamata gaskiya a yi wasu centre de formation wanda za a kirawo matasa a koya musu kahin lokacin ka a zo wai sai lokacin ya zo ana shirin aiki ana budawa a fara neman ɗan Nijar, shi kuma hukuma ko kuma wasu secteur privé, wasu centre de formation ba su buɗe wurin aikin da ake koya ma matasa ba. Muna da projet mai mahimmanci a gabanmu, yana da kyau gaskiya mu sa hannu cikin hannu don a yi entraînement matasa, ya zamanto in lokacin tafiya da wannan aikin ya zo, 'yan Nijar ne za su tafi da shi. Tunda kamar yadda na ce, internet tana da amfani kuma tana da haɗari. To haɗarin internet wurin cyber security ya kamata a ce 'yan Nijar kinmu ne suke kula da ita, tunda bakka ba asirin ƙasarka a hannun wani mutum wanda ba ɗan ƙasa ba. Da fatan kuma harkar internet kin nan insha Allah za ta kawo bunƙasawan arziki na kirki a cikin ƙasarmu Nijar, na harkan ilimi, na harkan zaman lafiya, na harkan kasuwanci, na harkan likita, na harkan komi da komi a namu Nijar, tunda avantage ne babba. Da fatan kuma hukumar mu za ta ɗauki matakai da yawa da lokacin da za a ƙare projen nan ya zamanto akwai Nigerian matasa wanda an yi entraînement su, an yi forman su don su riƙe da tafiyan wannan al'amura. Juma'a Mubarak ga mu ga ku duka. Ramadan Mubarak insha Allah. Yawanci dai a duniya gobe Ramadan yake farawa. Allah ya samu dace.